Sannu da zuwa zauren Belada Vision Enterprises. Welcome. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum. Yanzun za a saurari karatun littafin Sojan Haya, sashi na uku na Bello Adamu Sokoto. Littafi mai lambar wallafa ISBN 978-3404261, wallafar 2019. Ana samun littafin a bugun takarda daga Belada Vision Enterprises da kuma a bugun electronic daga okadabooks.com. Adireshi: shiyar Gidadawa, Sokoto. Akwatin waya: maikaidaredaji@gmail.com. Lambar waya: 07080034300 da 07041330341. A wannan karatu an yi amfani da kiɗan kirarin Shago na Amadu Ɗan Anace. Sautin halbin bindiga da aka ɗauko daga googles.com. Da fata za a lamunce mana. Kada a yi aiki da littafin ko sashensa don yin talla ko fim da makamancin haka, sai da izinin mamallakinsa. Wanda ya karanta littafi Bello Adamu Sokoto. Sojan Haya, sashi na uku. Ƙarfe 1 suka isa farfajiya suna tafe a hankali, amma da suka sauka babbar hanya sai suka sa fitilun kunnuwan mota. Sa'annan kuma kowane ya jawo madubinsa na gani a duhu suka sa. Kowannensu na gani garau kamar ba a duhu suke tafiya ba har suka kai daidai inda za su tsaya. Ashiru ya fito daga cikin mota ya kuwa saɓa bindigarsa SMG. Ya saita madubinsa yana bincike nesa da kusa da su. Madubin na iya gwada masa duk inda mutum yake, a fili yake ko a ɓoye. Sai da suka tabbata ba hatsari, sa'annan sauran suka fita motar. A hankali kowa ya saɓa kayansa. Duk motsi a hankali ake yin sa, ko mutum yana mita 10 da su ba zai ji su balle ya gan su. Ashiru ya fidda taswirar shiyar Ana Tare, wadda yanzu tana cikin kansu. Sun karance ta kuma sun yi nazarinta tare da Kanar. Ashiru ya jawo hularsa kare kakka ga annabi daga aljihunsa na cinya ya ƙaga ta yadda madubinsa sai ya tadda kai. Ana laƙawa hular makarho da wani ɗan ƙaramin rediyo da bai wuce girman fankon ashana ba. Da wannan rediyo yana iya magana da Kanar Salihu. Ga mu a nan farfajiya, in ji Ashiru, yana gudun wurin ta wata ‘yar ƙaramar fitila wadda aka sa fensir a cikinta. Kaurin wannan fitila kamar fensir ne. Saji Buda da Kofur Gamaje, ku bi nan zuwa kwarin Ana Tare. A wannan maƙocin ne dole ‘yan ta'adda za su kai hari. Za ku gina rami ku sa nakiyoyi shida daidai nisa tsakaninsu. Za ku tadda su da remote da zarar haka ya dace. Buƙata mun lalata motocin ‘yan ta'adda da mafi yawan baburansu. Ku tabbata kun ɓadda kamar ramukan turbuɗar nakiyoyin ta yadda motocin ‘yan kasuwa za su bi ta kansu. Haka zai ƙara ɓadda kama domin ‘yan ta'adda ba za su yi zaton irin wannan nakiya a wurin da mota ta bi ta wuce ba. Ku tabbata kun gama haka kafin ƙarfe 4 na daren yau, domin motocin ‘yan kasuwa musamman masu kawo dabbobi kan fara zuwa cin kasuwa ne bayan asuba, kafin 12n dare mafi yawansu sun fita. Idan haka ba ta samu ba, ni da Saji Chama za mu sa bom a motocinsu na ɗaukar makamai da ta fetur. Haka za ta karya musu lakka domin za su yi hasarar ƙarfin makamansu da man da za su sa a motoci da babura. Za mu tadda bom ɗin idan sun kauce wa nakiyoyinmu ko kuma idan sun juya baya za su gudu. Ƙarfe 5 na safiyar yau dukkanmu mu haɗu a nan. Ashiru ya gwadi wani wuri bisa dutsen Kurya. Za mu haɗu da Ɗansane da za mu ji ko akwai wani labari da ya kamata mu ji.
musamman dangane da mafaka. Mu jira sa'ad da 'yan ta'addan za su zo da maraicen ranar kasuwa, da kuma duk wani labari sabo dangane da wannan kakkaɓar gara. Kofur Yohanna, za ka jira mu a nan, Ashiru ya gwadi wurin, kilomita 10 ne daga Ana Tare. Nan za ka ɗauke mu mu koma cikin nasara, mun gama aikin da ya kawo mu kenan in Allah ya so, kun gane? Yes sir, in ji sojan haya. To daidai, now let's move, wai yanzu sai mu kama hanya, in ji Ashiru. Kowannensu ya cira suka kama hanya. Takalmansu masu suɗaɗɗen shimfiɗa mai kauri ne, shimfiɗar ba ta da zane sam-sam, takalman masu ƙarko ne, takalma ne na dafaffiyar roba, ga su sakwat amma an shirya su don shiga daji a kowane irin yanayi, taɓo da duwatsu da rairayi sun dace da kowane irin ƙasa. Soja suka ware ƙungiyoyi uku, kowacce ta kama gabanta. Ƙarfe 2:15 su Ashiru suka isa kamar mita 200 da inda suke tsinkayar 'yan ta'adda sun yi sansani. A nan suka hangi wasu 'yan gadi guda biyu hagunsu da damansu. Da ba su da madubban gani da dare, ko kuma da ba su tafi a hankali ba, da sun ankara musu, sai don soja na da taka tsantsan a tafiyarsa. Ashiru ya yi wa Saji Chama alama da kashewa don kada mai gadi ya sanar da kowa zuwansu. Bisa gwiwoyinsu da jan ciki har suka kai gun 'yan gadin nan. Kowane ya laɓe gun wasu bishiyoyi suna sauraron masu zuwa gunsu. Kamar yadda damisa ke sandar kai hari, haka su Ashiru suke. Suka kewayo masu gadin nan, yanzu suna tsakanin sansaninsu da masu gadi, a hankali suka nufato su. Da dai suka cin masu sai suka yi wuf suka far musu. Farmaki ne na bazata, masu gadi ba su da lokacin da za su kuwwata. Ashiru da Chama kowane ya kama wuyan ɗan ta'adda sai suka sa wuƙarsu wata barho suka yanka. 'Yan ta'adda ba wanda ya samu ko shaurawa, sun kai lahira ko sun shura fargar jari ce ba ta da amfani. Daga nan suka nufato gawun rahanai a hankali da jan ciki. Da suka kusa gawo sai suka koma tafiyar tsuguni da dudduƙe. Suka bi har zuwa mita 100 sa'annan suka dakata. Ashiru na karanta yanayin zamansu. Chama kuwa na dube-duben kewaye da su ko da sun baro wani ɗan ta'adda mai gadi a bayansu, amma ba kowa. Motoci guda uku sun jera da juna, da 'yar tazara kamar mita 2 tsakaninsu. Daidai gabansu 'yan ta'adda ne kwakkwance suna kwana ƙarƙashin wata itaciya, gaba da ita wata itaciyar ce kuma wadda a ƙarƙashinta wasu babura ne da wasu 'yan ta'adda kwakkwance suna a tsakiyarsu. Wani gadon kara ne da aka yi shi a kan shishiniyoyi, akwai wani mutum bisa ya rufe dukkan jikinsa da zani, ba shakka kwana yake yi, ga alama kuma shi ne shugaba, yadda 'yan ta'adda suka kewaye shi ya gwadi muhimmancinsa, kariya suka yi masa. Akwai jarkar ruwa a gefen yamma na gadon, akwai kuma butoci na gwangwanayen roba, haka kuwa na gwadin jarkar ta ruwa ce, kuma butocin na alwala ne. A ɗayan gefe wani murhu ne da wata tukunyar ƙarfe kusa da shi. Gabas da wannan gado wani fili ne inda aka shata wurin tsayin liman kawai, ga alama nan ne masallacin 'yan ta'addan. Kewaye da gadon akwai duwatsun zama na mabiya, ga alama wurin gadon matattara ce da rana don zantawa da 'yan ta'adda. Nesa da nan ana iya tsinkan gawun rahanai, ƙato ne ya yi lif-lif a ƙarƙashinsa. Tarshiya uku ne na babura da yawansu guda 50 ne, sai da Ashiru ya ƙidaya su duka. Ga alama ba su gama taruwa ba, wataƙila dai sai da safe ne wasu za su ɓullo a can fagen fama ko kuma wasu na laɓe a wata shiyya daban. 'Yan ta'adda guda huɗu ne ke gadi, biyu na sintiri su kai su komo, ɗaya yana zuwa da komawa kusa ga motoci, ɗaya kuwa yana can ya kai ya komo a wurin da yake hanya ce da mai babur ko mai mota na iya biyo ta. Sai kuma wancan na kan tudu wanda ya laɓe kusa da wata bishiya yana zuƙa sigari, ya aje bindigarsa a ƙasa kuma yana dube-duben banza. Ashiru ya ɗaga madubinsa zuwa cikin itatuwa guda biyu Waccan itaciya da ke cikin fili kuma wadda ta fi girma da rassa masu duhu, Ashiru ya ga wani mutum yana zaune a kan gadon itace, ya rungume bindigar AK-47, ya yi lau ba wani motsi da yake yi, kai za ka ce kwana yake yi, nan kuwa idanunsa garau ne. Ashiru ya gama rangadinsa na biɗar 'yan ta'adda, ya ƙyafato Saji Chama zuwa bisa itaciyar, ya ce masa da maganar kurame ya lura da wancan na sama, ya kare shi, zai je ya samu bam a ɗaya ko biyun motocin. Chama ya nuta masa kai, kuma ya tada madubin mai gani cikin duhu, ya ɗana bindigarsa ga ɗan ta'adda na bisa itaciya. Shi kuwa Ashiru ya ja guwayu hannu da ƙafa ya tasamma mai shan sigari, a hankali ya cin masa, ya jirayi daidaituwar lokacin far masa. Lokaci ya zo wa Ashiru, sa'ad da ɗan ta'adda ya zuƙi sigarinsa da tsawo ya buso hayaƙi. A lokacin ne shi kuma Ashiru ya ci wuyansa ya jawo shi baya. Kaifin hannunsa na hagu ya manne maƙogwaron ɗan ta'addan, ya sa tafin hannunsa na dama ya noce kansa. Bai fa gama fidda hayaƙin ba ya ji shaƙura, ba dama ya yi tari domin an toshe masa maƙogwaro, haka ta sa ya ƙasura da ya sheɗa, amma ina, muƙur-muƙur suka kai kwance, Ashiru ne ke da galaba, ya ƙara danne shi har ɗan ta'adda ya suma, sa'annan ya sake shi. Ba da tsaitsayawa ba ya tada ɗan ta'addan zaune, ya fidda wata allura daga aljihun wandonsa na cinyarsa, tsawonta bai wuce ɗan ƙaramin farcensa ba, ya buɗe ta, sa'annan ya cika wa ɗan ta'adda ita a damtsensa, ya kuma kwance wani muhimmin ƙarfe a cikin bindigar ɗan ta'addan ya sa shi aljihu, in ba wannan ƙarfe bindigar ba za ta halbu ba. A hankali ya ƙara gyara zaman ɗan ta'addan, sa'annan ya runguma masa bindigarsa, ya ce a zuciyarsa, ka huta Sabbeni, kwana biyu ba za ka san inda kake ba, kuma bindigarka ma za ta amfane ku. Ashiru ya dubi ɗan ta'addan nan na bisa itaciya, ga alama bai ma san abin da ake ciki ba. Ashiru ya dubi Chama suka nuta wa juna kai, wato komi na tafiya yadda suka so ba matsala. Ashiru ya mayar da hankali ta gefen mai sintiri tsakanin motoci, wani lokaci yana tsakanin motoci, wani lokacin kuma yana gabansu. A wannan lokacin ne Ashiru ya tasan masa. Cikin sauri Ashiru ya kai tsakanin mota ta farko da ta tsakiya mai ɗauke da fetur. Haka kau daidai ne da sa'ad da ɗan ta'addan ya kai kan mota, zai wuce zuwa gun mutane na kwance da na tare da wanda ga alama shi ne shugabansu. Kafin Ashiru ya kai ƙarƙashin mota ta tsakiya, mota ce mai ɗauke da bindigar AAR da rokoki da RPG da alburusai. Duk lokacin Chama na lura da ɗan ta'addan na bisa itaciya da mai sintiri, ba wata alama 'yan ta'addan sun san abin da soja suke ciki. Ɗan ta'adda mai sintiri ya dawo daidai sa'ad da Ashiru ya jawo bom da zai dasa a gefen hagu na injimin motar, daidai ƙasa ga gindin kabureta. Bom ne da ya yi girman wani ɗan kundin littafi, amma fa sai fitina, kuma sabo ne, bai yi shekara ɗaya da fitowa a duniyar soja ba. Ashiru ya dakata sai da ɗan ta'adda ya ƙule rangadinsa zuwa bayan mota, sa'annan ya dawo zuwa wuce masu kwana. A hankali Ashiru ya sunce fuskar kurar maganaɗisun bom, haka kawai za a laƙa shi a jikin ƙarfe, sai bom ɗin ya manne, sai ka ce a jikin motar ne aka ƙero shi. Wata 'yar fitila shuɗi ta haska, ita ce alamar bom ɗin ya manne kuma ya kama aiki. Umarnin remote kawai yake jira, in dai ba kusa mutum yake da bom ɗin ba, ba zai gane wutar fitilar na aiki ba. Ashiru ya gama aikinsa daidai lokacin da mai sintiri ya kawo gunsa kuma ya wuce zuwa bayan mota. Daga nan Ashiru ya fahimci ya ƙara gaba da nisa, ashe boli zai yi, ya kuwa turo bindigarsa baya yana kwance zariyar wandonsa don ya yi fitsari. Ganin haka, Ashiru nan da nan ya sauya ya koma ƙarƙashin mota ta farko, ya tsaya yana jira. Mai sintiri ya gama fitsari kamar ya ci gaba da sintirinsa, bai ma san Ashiru ya laƙa musu bom a motoci biyu ba. Kafin ɗan ta'addan ya dawo wajensa, Ashiru ya kusa kai gun Saji Chama. Suka dubi juna, shi da Ashiru suka yi wa juna alamar nasara. Saji Chama ya dawo ya jawo da baya ya miƙa wa Ashiru bindigarsa, za su kama hanya zuwa Dutsen Kurya. A haka aikinsu na tafiya na tafiya daidai.
Chama ya ce, "Manjo, don me ba za mu yi wa 'yan ta'addan nan bugu guda ba yanzu, mu ƙare aikinmu yanzu-yanzu, haba, ga su kuwa warwas." "A'a, Kanar ya fi mu sanin abin da ake ciki, don haka mu bi doka. Me kake ci na baka na zuba, ai cinikin biri da igiyarsa a hannu ake yin sa." Ƙarfe 4:30 na safe, su Saji Buda suka samu Manjo Ashiru da Saji Chama da Kofur Yohanna suna jiransu. Ba da ɓata lokaci ba, kowa ya yi bayanin yadda suka gudanar da aikinsu. 'Yan ta'adda sun kai yawan mutane 80, baburansu sun kai 50, ga alama ba su gama zuwa ba, suna ɗauke da makamai kamar namu, mun sa ɗaya kwana za su zo nan ba da shi ba, kuma mun lalata SMG ɗin da yake ɗauke da ita, ba za su yi harbi da ita ba, kuma ba su da wata SMG sai ita, mun laƙawa motocinsu biyu nakiya, motoci ne na makamai da makamashi, haka za mu tabbata ragwance ƙarfinsu, ta haka sai mu fi su galaba, sai mu ji daga su Saji Buda, inji Ashiru. "Sir, mun yi buɗar nakiya shida kamar yadda ka umarta, mun sa su a tazara yadda mota ta gaba da ta baya za su shigo harabar nakiyoyin daidai, kuma ba shakka za mu halaka su duka, Sir, ba matsala," inji Saji Buda. Yana dubin Saji Buda, Manjo Ashiru ya ce, "Da kyau." Ya juya gun Saji Chama ya ce, "Saje, kai za ka yi ɗauki ɗaiɗai a wanda ya kamata da kuma wanda ya tsane mu idan za a yi wa ɗayanmu kariya a sakamakon kutse da zai yiwu ya yi. Saji Buda, kai ne mai SMG, ka ɗauke mana dukkan 'yan babura, ban son in ga mai motsi, amma kuma kowannenmu na iya ɗauki ɗaiɗai da SMG ɗinsa, ba lallai sai a gungunsu ba." Saji Chama, inji Manjo Ashiru, bai ci gaba da magana ba, ya ɗan dakata sakan ɗaya daidai, sa'annan idanunsa suka dubi Kofur Yohanna da ke hagunsa, sa'annan kuma suka dubi gaba da shi mai nisa. Wannan ko wata magana ce ya yi da Kofur Yohanna. Manjo Ashiru ya ci gaba da magana ya ce, "Saje Chama," kamar yadda ya yi da Kofur Yohanna, bai kammala magana ba, amma ya ƙura mashi idanu ne kawai, yana maganar idanu da shi, ya kuma karkata idanun dama da shi, sa'annan kuma ya kafe su a gabansa. Nan da nan Saji Chama ya gane magana, shi ma a hankali ya sunce jiki, da shi da Kofur Yohanna suka miƙa inda Manjo Ashiru ya alamta musu za su bi ta hagu da damansu domin su sa rata ko mene ne Manjo Ashiru ya faɗa musu ya gani ko ya ji sa'ad da ya yi maganar ido da su. Da Manjo Ashiru ya ga an bi umarninsa, sa'annan ya kammala magana yana cewa, "Aikin ka na nan yadda ka san shi." Magana ce da ya katse sai ya samu rahoton binciken Saji Chama da Kofur Yohanna. Saji Buda da ke tsaye yana gadin gungunsu, shi ma ya tsima, yana dubin ta inda Manjo Ashiru yake tsammanin farmaki. A jima kaɗan sai ga Kofur Yohanna ya kawo wani Bafillace. Bafillacen ya tada hannayensa sama a hankali suka iso gun Manjo. Saji Chama yana baya yana sintiri, ba komi shi ma ya dawo. Manjo Ashiru ya dubi Bafillace ya ci mur a fuskarsa, duk da ya ga ɗan kunnen tsanwa a kunnen Bafillacen ya ce, "Fillo, zan biyo ka ka samo man ruwa." Fillo ya ce, "Ka biyo ni in bashe ka ba? Haba kai, ka bashe ni hanya kake? Hanya tsawo gare ta, ta yi tsawon waɗari, waɗari yanka ne akai, a yanke shi rago ne, rago ruwa akan ba shi. To daidai Fillo, ina da raguna, ka kai ni inda zan ba su ruwa su sha mana." Gaskiya ne, yadda ka amsa tambayoyin haka cikin hikima ta gwadi cewa kai ne Manjo Ashiru. Awa 3 da suka wuce Kanar ya shaida min kuna nan shiyyar don in shirya muku. Ni kuwa ni ne wanda ke sa muku ido a wannan daji, an saye na sayar, don haka mu je in kai ku inda ruwa yake, ku huta don babban aiki da ke gabanku ya cancanci ku huta, inji Bafillacen. As you were, inji Ashiru a cikin Turancin soja, as you were, wato yana magana da sojojinsa da su saki jiki, wanda suke kacici-kacici da shi nasu ne.
Ya ci gaba da magana yana cewa, "Wannan shi ne ɗan sandan da Kanar ya ce za mu haɗu da shi." Ashiru ya faɗawa ƙungiyarsa kuma ya ba Fullo hannu suka gaisa. Ku zo in kai ku inda za ku samu ruwa ku huta domin gobe kuna da aiki babba. Dukkansu suka shiga mota, Bafillace yana gaba tare da Yohanna da Ashiru suka kama hanyar zuwa wurin. Wuri ne mai fadama da wata maɓuɓɓuga. Ashiru ya duddubi wurin ya gamsu da tsaronsa ya ce, "Amma wannan wuri ba ya cikin taswirarmu." Eh, mai yiwuwa ne, domin 'yan ta'adda ba su kawo nan ba. Yallaɓai, a nan za ku huta, za ku ci abinci ku sha ruwa ku yi sallah har ma da kwanan rana, in ji Bafillace. Ka kyauta Fullo, amma ai ba hutu a gare mu. A ina ne kake tsammanin 'yan ta'adda ke riƙe da yaran Ana Tare? Ashiru ya tambaya. Tabbas ko yanzu suna a Dutsen Uku Uku ne, kilomita 10 yamma daga nan. Ka ga dutse mai gunduwa uku ga ya can, to nan ne Dutsen Uku Uku, in ji Bafillace ya gwadi dutsen da farcensa. Ka yi magana da tabbaci. Haka ne, domin bai fi awa ɗaya da jaddadawar wannan bayani ya zo mani daga bakin wani abokin aiki da yake cikinsu kuma yana mana aiki. Za ku iya haɗuwa da shi a kan hanyarku ta zuwa Dutsen Uku Uku ɗin ko a wani wuri a nan shiyyar. Shi wannan abokin naka yana bugi sa bugi taiki ne ko? To tunda haka yake, ya za mu gane shi? Ta hanyar wannan kacici-kacici ne ko kuwa? Ashiru ya tambaya. Ba za ku haɗu da shi nan ba, amma yanzu haka yana cikin garin Ana Tare ko wani ƙauyen. Abokina ya shaida min wanda yake tsare da su ƙuddaru ne, ba ya da tausayi, dangi ne, amma baragurbi, sunansa Mantai. Za ku same shi da wani yanka da ya taso daga idonsa na hagu zuwa ƙarshen haɓarsa ta hagu. Yankan ya so ya aibata masa ijiya, wadda yakan yi kamar ba ya gani da ita, to amma garau yake. 'Yan ta'adda na kiransa Magaji, domin ga alama shi ne zai ci gadon Jirga idan har Jirga ya mutu a wannan ta'addanci ko in ta Allah ta cin masa ko in ya kashe Jirga, domin kawai ya ɗau shugabancin kamar yadda mabiyansa ka zuga shi ga yi. Jirga ya san da haka, dalili kenan da ya gwammace giza ko kusa da shi, in ji Bafillace. Madalla, kuma ba matsala, tunda yake shi ma kamar ka Fullo ne, babban abokin Sarkin Fawa ko? Ashiru ya faɗi yana murmushi. Bafillace ya dubi Ashiru kuma ya gane maganarsa ta basartaka ce, sai shi ma ya mayar da magana mai kamar tasa ya ce wa Ashiru, "Lallai kam, in na san ku bare-bari ba ku da tsoro a duk inda kuke, don Allah ka tarbe shi sat." Haba kai, ka kamo tashar, an ƙi a yi hakan. Yana murmushi ya juya gun Saje Tama ya ce da shi, "Saje, ba sai na faɗa maka ba, ba dangin jinsi ba, ko ciki guda kuka fito da shi, ka kula. Don haka an canza maka aiki, yanzu kai ne tare da Kofur Yohanna za ku je ku dawo da yaran nan. Sa'ad da muke tarwatsa su a Ana Tare, a lokacin za ku ƙwato mana su, aikinmu ya je tare, ba zato ba tsammani, 'yan ta'adda su gan ku haka kwatsam," in ji Ashiru. Ashiru ya ci gaba da magana, "Za a bar motarmu a nan, Mallam Fullo zai kula da ita, idan dukkanmu mun gama aikinmu sai mu dawo nan mu koma gida tare. Yanzu za mu huta a nan, nan da awa ɗaya za mu kama hanyarmu ta zuwa wuraren aiki," in ji Manjo Ashiru. Sojan haya suka amsa gaba ɗaya, "Yes sir." Galadima da Katambi suka iso Ana Tare, hakimi ya karɓe su yana ɗokin ya ji labari jama'a da ke kusa da waɗanda suka gansu a hanya suka biyo su. Garkar hakimi ta cika tinjim, wasu har cikin shigifar garka suna turereniya ko sa ji abin da za a faɗi. Mutane kowa da shauƙin abin da za su ji dangane da biyan haraji ko biyan kuɗin fansa. Sannunku da zuwa Galadima da Liman, sannunku da zuwa Katambi, hakimi ya gaishe su. Sannu ka dai hakimi, suka amsa masa, kuma suka samu wuri suka zauna. Shi ma hakimi ya zauna a kan kujerarsa, manyan mutanen gari kamar su Liman suna zaune a wuri na gaban kujerar hakimi. Yallaɓai mun dawo, in ji Galadima, saura bayani Katambi zai yi domin shi kaɗai ya yi ido huɗu da 'yan ta'addan kuma kamar yadda suka ce a yi. Bayan ɗagawarsa, wasunsu sun fito mana suka kore mu, don haka Katambi ka yi bayani, inji Galadima. To Galadima ya juya gun hakimi ya ci gaba da magana yana cewa, yallaɓai, abin da zan faɗi bai da daɗi. Mun yi magana da 'yan ta'adda kuma sun amshi kuɗin da muka ba su, to amma sun ce ba haka suka yi da mu ba, kuɗi miliyan 100 suka so, kuma abin takaici miliyan 10 da suka amsa daga hannunmu ba su cikin miliyan 100 da suka jira a kawo masu. Suka ce dole mu kawo masu miliyan 100 nan da kwana 2, in ba haka ba za su dira a kanmu, wai dole gujiya ta ba da mai, in ta ƙi ta sha matsa, in ji su. Yallaɓai, kowa a nan ya sani 'yan ta'adda jininmu kawai suke so, nufinsu su karya tattalin arzikin ƙasar nan ta yadda ba za mu iya noma da kiwo balle kasuwanci. Kuɗin nan da suka so mu ba su karya jari ne da arzikin masu hali daga cikinmu da duk wata adana ta kuɗi da muke da. Suna so mu tsiyace mu koma taulali, ba ilimi ba hankali ba zama ba tsaye ba yau ba gobe ba madogara sai fa fatara da yunwa da ƙaƙa-ni-kayi. Suna so su mayar da mu da shugabanninmu raddat, ba mu da wani tattalin arziki sai na yawon cin rani. Matsiyatanmu da jahilanmu da taulallinmu ko kumamunmu su yawaita. Mun raunata mun ragwanta a ƙarfi da yawa, ba ta yadda za a yi mu ja da su, mun zama bayi. Mu bari a yi mana haka cin fuska ne, abin takaici ne. Yallaɓai, ko dai mu yi wa kanmu mafita ko kuma mu kwanta su yayyanka mu da iyalinmu duka mu huta. Katambi ya kammala maganarsa. Galadima ya gutsa magana ya ce, habawa, ai da mun ƙasƙanta, yin haka bai ko taso ba, yaƙinsu za mu yi. Ya juya gun hakimi ya ce, yallaɓai, tashi mu tafi inda uban ƙasa ya kai mu inda gwamna, a kawo mana soja da 'yan sanda su kare lahiyarmu. Galadima, ka yi magana, to amma kuna gani ba mu makara ba? Buƙatar mu ta gaggawa ce, ita kuwa hukuma na buƙatar lokaci don su kimtsa. Mu duba mu gani, akwai wannan lokaci, in ji hakimi. Gaskiya babu lokaci, kwana 2 'yan ta'adda suka ba mu, kwana nawa za su ɗauka kafin 'yan sanda da soja su kawo mana ɗauki? To kuma duk wuraren da 'yan ta'addan suka kai ɓarna, me gwamnati ta yi masu? Shin zaman jiran ne sai mun jikkata sa'an nan gwamnati ta tallafa mana? Wallahi dole mu yi fiye da haka, in ji Katambi. To Katambi, ka yi yawon ƙasar nan kuma kai ne shugaban 'yan banga a wannan gari, mene ne shawararka? Hakimi ya tambaye shi. Yallaɓai, mu bar masu gari mana, mu yi hijira zuwa wani wuri har abin ya lafa. Mata da tsofaffi da yara su fara fita zuwa gabas, wasu daga cikinmu su ɗauki kayan abinci, kowa ya ɗauki abin da a dole, kada wanda ya ɗauki wasu kaya masu daraja za su zamo kayan nauyi a gare shi. Mu baƙunci bazzar garin Mazarƙwaila, a can in Allah ya so za mu samu fakewa har Allah ya sauƙaƙa. Samarinmu da magidantanmu, mai kwari da baka da adda da mashi da kulki da duk wani abin faɗa ya ɗauko shi mu tunkari 'yan ta'adda, su kashe mu kashe, a bar mai sauran kwana. Yallaɓai, ka ji dabarata, jama'a me kuka gani, in ji Katambi. Haba Katambi, me makamanmu za su yi gun 'yan ta'adda waɗanda ke ɗauke da bindigogi da bama-bamai? Me adda da mashi da kulki za su iya yi musu? Duka-duka a wannan gari kwari da baka da mashi da dai sauran kayan faɗa nawa muka mallaka? Gida nawa ke da su? Ko akwai su, mutum nawa daga cikinmu suka iya faɗa da su? Aje makami lokacin zama lafiya farilla ne, to amma duk mun yadda wannan farilla, ba mu amfani da ita. Jama'a mu dai sake dabara, in ji hakimi. Gaskiya ne yallaɓai, dalilina haka ta fi mu yi zaune kurum har waɗannan kafirai su gama da mu ko turjiya ba mu yi ba, idan mun mutu mun yi shahada. To amma yallaɓai, mene ne shawara? Katambi ya tambaya. A kira min Alhaji Alti in faɗa masa ya ba da nashi taimako, shi da abokansa, ya fanshe mu da miliyan 100.
Duk abin da muka tara daga baya sai mu biya shi, ko kuwa me kuka gani? In ji Hakimi. Ba damuwa, a yi haka, to amma yana iya bayar da kuɗin gaba ɗaya cikin lokaci? Nan da kwana 2 ne fa, wanda ko garin nan daga sallah sai sallah yake shigo shi, a ce ya damu da halin da muke ciki. Idan fa ba mu bayar da kuɗin nan kafin ranar kasuwa ba, to fa mun shiga uku, yallaɓai, in ji Galadima. Yallaɓai, a yi yadda ka ce, kuma a yi yadda Katambe ya ce. Mata da yara da tsofaffi su fita, sa'annan majiya ƙarfi daga cikinmu mu ɗau makami mu kare kanmu. 'Yan baka su harbi waɗanda suke iyawa, masu adda da kulki da mashi su laɓe su kashe na kashewa, wasu daga cikinmu su kula da majinyata. Amma kam mutuwa dole ce, Allah na aiko wa mutum ita a duk inda bai sa tsammani ba, a gida da daji. Idan kuwa mun mutu wajen kare mutuncinmu da garinmu da iyalanmu da dukiyarmu, ai mun yi shahada, in ji Liman. Amma fa Liman, zubar da jini za a yi, suna da makaman kashe mu, ba mu ɓartare komai ba, duk da 'ya'yana suna hannunsu, da yarfar da jini gwamma yarfar da gumi, ko ba gaskiya ba? Amma fa mu duba mu gani, in ji Hakimi. Haka ne yallaɓai. To amma ina amfani baɗi babu rayuwa? Ai ko sai mu yi wa kanmu mafita nan da ranar kasuwa, in ji Liman. Haka dai suka yi ta zanawa suna kashewa. Maganar Hakimi ta gira za su biɗi taimakon Alhaji Alti. Ɗan sanen 'yan ta'adda da yake cikin taron ya kwashe duk abin da suka tattauna ya faɗa wa 'yan ta'adda. Jirga ya ciccika, ya ce idan sun fasa garin ana tare, dole a kawo masa Katambi, sai ya yanka shi, wai shawarar da ya bayar ƙalubale ne a kansu. 'Yan ta'adda suka tsar da ranar kasuwa, ranar kai yaƙi ana tare. An biya su fansa ko ba a biya su ba. Wannan shi ne saniyar ware. An ba 'yan uwanmu makamai mu kashe kanmu da kanmu. Yanzu tun da mulki ya dawo da ƙuri'a ake yin sa, to ba a da buƙata da ƙuri'armu balle shugabancinmu. Don haka sai a batse mu, shugabanci ba zai sake dawowa nan ba, ko ana yin sa a nan ɗin sai bayan shekaru 60 da ƙarni guda. Farfagandarsu ta karkata ga ɓacin shugabanninmu na gari da aza mana shugabanni shawarakai. Hajara ta sauka motar Agwagwa da buje, kuma ta sauko da kayan cefanen abinci da na niƙa da ta yiwo daga kasuwa. A lokacin kuma wata mota ƙirar Manzindi ta tsaya a bakin garkarsu. Cikin motar wani saurayi ne ya ci ado, sai ƙamshin turare mai tsada yake yi, da ganinsa ka ga mai kuɗi ko kuma ɗan masu kuɗi. Hajara ta tadda kai ta dubi mota, tana mamakin ganin irinta a shiyyarsu. Ta nasa a ranta, ba dai motar Auwal ba ce? Ta koma aikinta, ta kira wata 'yar aikinsu daga cikin gida ta kama mata ɗaukar kaya. Hajara ta ɗauki wasu ta wuce da su cikin gida. Yarinyar za ta ɗau jarkar man kwantarola kenan, saurayin ya fito daga cikin motarsa ya kira ta, ya kwatanta mata Hajara, ya biɗi don Allah ta kira masa ita. Hajara ta fito tana dube-dube, ta ga saurayin yana murmushi ta ce masa, "Malam, ko kai ne ke sallama?" Saurayin ya ce, "I, ni ne." Hajara ta kusato shi ta ce, "To ga ni." Saurayi ya sosa kansa ya ce, "Sunana Mamman Sani, Sani a taƙaice, kuma don Allah ki yi haƙuri da abin da zan ce, zance ne da tambaya ya kawo haka." Hajara ta ce, "Ba matsala, yi maganarka." Sani ya ce, "Don Allah ƙaunata, idan kin ga abin da kika so, ashe ba za ki ɗauka ba?" Hajara ta dube shi ido da ido tana tunani, maganarsa ina ta nufa, menene dalilin yinta? Ta yi masa jinkiri ta ce, "Ana mallakar abu in an ba mutum kyauta ko ya gada ko ya saya da kuɗinsa, ko in abin ba mallakin kowa ba ne shi ne na farko, to sai ya mallake shi. Don haka abin nan da kake nufi, wace baiwa ce daga cikinsu?" Sani ya ce, "Ban yi zaton ko ɗaya ba, baiwar nan mallakin mai ita ne, idan ya ga dama sai ya ba duk wanda ya ga dama ɗin." Hajara ta ce, "To Sani, baiwar nan jiki ne, Na gani da taɓi ko kuwa fahimta ce a zahiri ko baɗini ta gani da idon zuci? Kowane daga cikin waɗannan ana iya kyauta da shi. Ƙanwata, baiwar nan a zahiri take, garau take a fili, ba ɓoyayya ba ce. Yanzu Hajara ta zaci inda maganar Sani ta nufa, ta ce, "Yayana, baiwar nan ba ta sayarwa ba ce, ba ta tsintuwa ba, ba ta kyauta ba, bikin Taruɗe fa sai ruɗaɗɗe, kai kuwa wace irin mudabirta ce ta same ka, tafiya ba taka ba kana biɗar takalmi?" Kin dai ji ƙanwata, ai laifin Taruɗe ɗaya ne, da ido take gani ba da zuciya ba, ni kuwa da zuciya nake gani, kuma ina son don Allah idan wannan baiwa muka linkanta ce, to a bani dama ni ma in shiga inuwarta in mallake ta, ina so ta zamo aminiya a gare ni ta har abada. Hajara ta yi murmushi, yanzu ta tabbata da ta gane wannan 'yar lanƙwai da suke yi, ta ce, "Ayya yayana, ai ganin kitse ake wa rogo, ka sani kayan aro ba ya ƙawa, in mai abu ya so abi ne dole a bashi, wa kuwa zai yarda baiwar da Allah ya bashi har wani ya gani ya ɗauka? Ikon Allah, mamallakin wannan baiwa yana da izgili, kaico ga mamallakin wannan baiwa da bai adana ta ba, ni kam zan yi tarereniya da ita, saboda wanda ya san darajar goro shi ka sa masa huhu. Ban yi laifi ba idan na zo ɗaukar abin da wani ke ko oho da shi." Sai ya duƙo ya ce, "Idan dai har mai wannan baiwa bai jaddada ta ba, bai kama ta ba, to don Allah a bani dama in gwada tawa sa'a. Ƙaunata, da gwaji jirgin sama ya tashi, a bani dama iyayena su gana da naki iyaye, ki bari mu daidaita sahu." Da sauri-sauri haka, ka ɗauki mallakar wani, ba ka gudun ka yi dabarar Baddau? Hajara ta tambaye shi. Shi kuma wannan Baddau, yaya dabararsa take? Kai kam Baddau ka shiga uku, saboda jahilcinka ka zamo abin misali. Ƙaunata, ni fa ba da wargi na zo ba, da zuciya na gani nake awo ba da ido ba. Don haka ɗauka zan yi, domin abu ga hannu fa shi an mutum, in ji Sani. Hajara ta ƙyalƙyace da dariya, ta tuno sa'ad da wannan kalami ya fito daga bakinta, kuma martaninsa daga Ashiru. Sani, idan fa aka ga mutum da kaya a hannu, kuma kayan ba nashi ba ne, menene sunansa? Hajara ta sake ƙyalƙyacewa da dariya, daidai lokacin Auwal ya yi musu sallama. Salamu alaikum. Nan da nan Hajara ta katse dariya, ta dubi mai sallamar, ta ga ashe Auwal ne, ta dube shi dubin sani, ta ce, Alaikum salam wa rahmatullahi, Auwal, sannu da zuwa. Tana shauƙin zuwansa da kuma ‘yan dube-dube ta ce, ina ka baro min Ashiru? Sani ya fahimci wataƙila Auwal ne ko Ashirun saurayinta, wannan maraba ta ɗaukaka, ransa ya ɓaci ganin har ya fara kamo tasharta, sai kuma ga shi yanzu hirarsu ta tsinke, bisa dukkan alamu ba zai samu kanta ba, zai kuwa jira har wannan mutum ya tafi. Ganin haka ya ce da Hajara, na ga kina da baƙo, zan tafi sai na dawo. Tsammanin sa Hajara za ta tsaida shi, amma sai ta ce da shi, to, shi kuwa ya yi tsaye, yana waswasin ko ya tafi, baki shi kan yanka waya, saboda haka ya ba zuciyarsa haƙuri, ya juya ya shiga motarsa, yana kallon su ta madubi, a zuciyarsa bai saki ba, lallai da gwaji jirgin sama ya tashi, ba kuwa zan bari banza ta kore ni ba. Hajara, yaya gida? Auwal ya tambaye ta. Gaskiya ban sani ba, zuwanka kai kaɗai ya sa ni cikin taraddadi, yaya ban ganka tare da Ashiru ba? Ko ka zo ka shaida min wani abu daban? Tun da Ashiru ya ce zai tafi Abuja, kuma yana isa zai bugo wa innata, yau bakwai biyu shiru ba shi ba sammatarsa, don Allah lafiya yake? In ji Hajara tana cikin damuwa. Gaskiya Hajara, na taho inda kike domin in ji ko ya bugo muku kamar yadda ya ce zai yi. Na bincika gidansu babu ɗuriyarsa, in har an kai war haka bai ce komai ba, to mai yiwuwa akwai matsala. Amma dai sarin ki a inuwa, zan sanar da ke sakamakon bincike na, in ji Auwal. Hajara ta jingina banta ga shishiniyar rumfa, ta zoda shi zuwa tsuguni, ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sa ba wani abu ya same shi ba. Ta shiga tunani, idanunta na hangen nesa, ana ganin zuciyarta ta saduda. Auwal ya ce, da yardar Allah ba abin da ya same shi, ki saurare ni nan da zuwa maraice, in ji Auwal.
To Allah ya sa dai lafiya. Ta miƙe tsaye kuma ta ce, ba za ka shigo ba ku gaisa da Inna? A'a, ba zan ɓata wa Inna rai da labari na ba. Zan dawo idan na samu takamaiman labari zan sanar da ita. Ke ma kada ki ce komi da ita akan Ashiru, kuma kada ki ce mun haɗu. Na koma sai an jima, in ji Auwal. To sai an jima ɗin. Hajara ta yi shiru ta shiga taraddadi ta kasa fassara wannan matsala. Bayan kuwa ta ɗora rayuwarta a kan son Ashiru. Shi ma Auwal ya juya ya yi tafi yana waswasi, ya bar Hajara tsaye jingine da shisshiniya zuciyarta na ginawa da rushewa. Lafiya na ga kin yi zaune da fuska, ga damuwa nan fili a fuskarki, mene ne? Hure ta tambayi Hajara. Inna ba lafiya, ta yi shiru. Ba lafiya, to yi magana mana, ya kin yi shiru, ba ni son haka kin sani, ba ni son haka fa kin sani, in ji Hure. Hure ta zauna fuskarta na dubin nesa tana jin maganar Auwal a zuciyarta, kada ki ce komi da ita akan Ashiru, kuma kada ki ce mun haɗu. To me Auwal ke nufi? Ko Ashiru ya yi haka ne domin ya fita zuciyarta, ko kuwa dai dubu ta cika masa ya yi sata an kama shi, ko kamun da aka yi masa an sake shi ne saboda ya biya 'yan sanda wani abu ne? Don me ya ce zai kira, amma sai ga shi shiru kamar ba a yi shi ba. Kai! Hajara tana ƙullawa da kwancewa tunani ta girgiza kai. Hure ta yi mata tsawa, ke ba magana nake maki ba, faɗa min lafiya? Hajara ta yi firgigi, ta tuno dole ta yi wa Hure bayani, saboda gudun ɓacin rayuwarta ta ce, a'a, wai wani ne ya biyo ni gida daga kasuwa, ya shaida min yana so na da aure, wai in ba shi dama ya kawo iyayensa a yi maganar mu, to shi ne na shiga waswasi. Ke ni har kin tsinke ni, kin ba ni tsoro wallahi, wannan matsala taki ce, sai ki daidaita kanki ki wa kanki zaɓi, in ji Hure. Ta juya ta ridi wani kwano sauran kayan cefane da za ta shiga ɗaki. Inna me kika ce game da Ashiru? In ji Hajara. Hure ta ji tambayar haka kwatsam har sai da ta tsaya cik tafiyar ta zuwa ɗakin. Ta juyo ta dubi Hajara ta ce, Ashiru yaro ne mai gaskiya da taimako, yana ji a jikina, yana iya ɗaukar amana. Me ya faru ne? Ya bugo miki ne ko ya furta buƙata a kanki ne? Kin sani wannan kam bai sanar da ni ba. Ina jiransa da ɗokin zai yi haka. Hure ta amsa mata tambayar. Zan jira ni ma, in ji Hajara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, in ji Mallam Gagara. To ‘yar gadon jira, wallahi kada ki kuskura. Ya ke ma za ki yi jiran gawan shanu? Wanda aka gani da shi akan yi, ga maciji ana biyar sawu. Mutumin da ya shigo rayuwarki da dibilwa da rashin tabbas, ki tafi ki tambayi zuciyarki, ki yi wa kanki matsaya. Me jira zai tsinana miki? Wasu na nan na yin sa, mai jira ya tsinana musu, to ahir walla. Hajara ta juya kallonta gun Hure wadda ta yi zangon cikin tagumi ta zurfafa cikin tunani. Ta sani maganar Mallam Gagara gugar zana ce, kuma yana yi wa Hajara hannunka mai sanda ne. Ba ma Hajara yake wa maganar ba, tunda ita ba ta da cikakken bayanin haihuwarta. Hajara ta same ta zuciyarta cikin ƙaƙanikayi ta ce, kina jin Mallam Gagara ko ya fara, to ai saurin biɗa baya kawo samu, mahaƙurci mawadaci ne, in ji Hajara. Ni fa ban ce kada ki yi haƙuri ba, amma ina amfani da fargar jaji, in ji Mallam Gagara. Shi kuwa Auwal barin gidan su Hajara ya shiga wani sabon waswasi ne. To me ya sami Ashiru? Da zuwansa gida ya shiga ɗakin Ashiru, ba wata alama da za ta shaida masa inda Ashiru yake. Ba shakka duk alamu sun gwadi Hajara ta zurfafa ga son Ashiru. Shi kuwa bai mayar da martani akan abin da take ciki ba. Bisa dukkan alamu da halinsa bai da tabbas, yana iya fita lamarinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ko wannan mutum ina ya shiga? Ya zan yi da dukiyarsa da ke hannuna? Alhamdulillahi, An saurari karatun littafin Sojan Haya sashi na uku na Bello Adamu Sokoto, wallafar 2019 daga zauren Vela Vision Enterprises. Wasu littattafan Bello Adamu Sokoto daga wannan zaure su ne: Gyaɗar Dogo, Jinin Kai, Mai Ruwa, Makwantar Mugu, Saniyar Ware, Sansan Zafiya, Shatu, Sojan Haya, Tanimun Magaji da Taskun Mugu. Ku sauko da littattafan daga tashar YouTube zauren Vela Vision Enterprises. Danna bajinmu da ƙararrawa domin a kawo muku su da wasu da kuke sha'awa da zarar an aza su. Ana samun littattafan a bugun takarda daga Bella Division da bugun electronic daga okadabooks.com. Adireshinmu shiyar Gidadawa, Sokoto. Akwatin waya maikaidaredaji@gmail.com. Lambar waya 07080034300 da 07041330341. Mu haɗu a Sojan Haya sashi na huɗu.